Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Firaministan Qatar ya yi gargaɗin cewa an samu cikas a tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas bayan harin da sojin Isra'ila suka kai Rafa. Majalisar Dokoki a Georgia ta amince da wata doka da za ta tilasta ƙungiyoyin farar hula da kafofin yada labarai bayyana kuɗaɗen da suke samu daga waje. Masana a Najeriya kuwa sun fara tsokaci ne kan umarnin shugaban ƙasa na amfani da gas ga ma'aikatan gwamnati domin rage dogaro ga man fetur.
To ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba ƙasar ba. Ci gaban arzikin Najeriya da kuma bayansa duka ya danganta da abin da ke faruwa a ɓangaren mai.
To yayin da kuma dangantaka ke ƙara tsami tsakanin jamhuriyar Nijar da makwabciyarta Benin, 'yan Nijar ɗin sun fara kokawa kan rashin shigo da masara da dawa daga Benin ɗin.
Wallahi masara ta yi tsada sosai. A sauƙaƙa ita ga matsala tsakanin ƙasashen biyu unhwanin mu ne mu duka, mu al'ummar Nijar da ma al'ummar Benin.
Rashin shigowar dawan masara a Nijar gaskiya akwai wahala, musamman zuwa ga talaka.
Za kuma mu je ƙasar Ghana, inda wani rahoto ya bayyana cewar maza sun fi mutuwa a ƙasar in aka kwatanta da mata, amma za mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Majalisar Dokoki a Georgia ta amince da wata doka mai cike da cece kuce da za ta tilasta wa ƙungiyoyin farar hula da kafofin yaɗa labarai bayyana kuɗaɗen da suke samu daga ƙasashen waje. Hatsaniya dai ta kaure a zauren majalisar a lokacin da 'yan majalisar dokokin jam'iyyar Dream Party mai mulkin ƙasar suka mai da martani a fusace kan kalaman mataimakin 'yan adawa wanda ya zarge su da sayar da Georgia ga ƙasar Rasha. Masu sukar dokar dai na ikirarin cewa tana barazana ga 'yancin walwalar jama'a kuma tana iya kawo cikas ga cigaban da Georgia ta samu na neman shiga ƙungiyar EU. Wata fitacciya mai fafutukar demokuraɗiyya a ƙasar Thailand ta mutu a gidan yari bayan ta shafe kwanaki 110 tana yajin cin abinci. Jami'an gidan yari a Bangkok sun ce Natipon Sanisankom, wanda aka fi sani da Bung, ta mutu ne sakamakon bugun zuciya. Yar shekaru 28 ɗin tana ƙalubalantar zamanta ne a gidan yari a lokacin da take jiran shari'a kan zargin ɓata wa masarauta suna. Ta yi kirarin cewa bai kamata a ɗora mutane don sun bayyana aƙidar siyasar su cikin lumana ba. Miss Natiprom da ta jagoranci zanga-zanga a shekara ta 2020 da niyyar rage tasirin da masarauta da kuma rundunar sojojin ƙasar ke da shi a fagen siyasar Thailand. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya na tattaunawa da shugaba Zelensky da kuma sauran mambobin gwamnatin Ukraine a Kiev. Ya ce sabbin makaman da Amurka za ta samar, waɗanda wasu su tuni suka iso, za su kawo babban sauyi a fagen daga. Shugaba Zelensky dai ya ce babbar matsala ita ce tsaron sararin samaniyar birnin Kharkiv. A ranar Juma'a da ta gabata ne dakarun Rasha suka kaddamar da wani samame na bazata a yankin Kharkiv, inda suka mamaye ƙauyuka da dama. Shugaban sashen leƙen asiri na rundunar sojin Ukraine, Kirilo Budanov, ya dage kan cewa an fara samun kwanciyar hankali a yankin, amma kuma ya yi gargaɗin cewa Rasha na shirin kai wani sabon hari a yankin Sumi da ke makwabtaka da ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Qatar ya yi gargaɗin cewa an samu cikas a tattaunawa tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Sheikh Muhammad Abdulrahman Al-Thani ya ce an fara samun ci gaba a 'yan makonnin nan, amma farmakin da sojojin Isra'ila suka kai a Rafah ya janyo koma baya.
Right now we are in a status of almost a stalemate.
Ya ce a halin yanzu mun kusa kai matakin kasa cimma matsaya. Tabbas abin da ya faru a Rafah ya kawo mana cikas. Tun da farko dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 1 cikin 5 na al'ummar Gaza sun sake yin hijira a cikin makon da ya gabata. Ta ce dubban Falasɗinawa ne suka tsere daga Rafah suna ƙoƙarin tsira da rayukansu. Birtaniya ta gayyaci jakadan ƙasar China bayan kama wasu mutane uku da ake zargi da taimakawa jami'an leƙen asirin Hong Kong.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce a ganawarta da Zheng Zeguang ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin wani salo na baya-bayan nan da ƙasar China ke ɗauka kan Birtaniya, ciki har da yin kutse ta intanet da zargin leƙen asiri da sanya lada kan wasu mutanen da Birtaniya take nema a Beijing. A wani taron manema labarai, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China Wang Wenbin ya yi watsi da wannan zargi da kakkausar murya, yana mai cewa labari ne na ƙanzon kurege.
中方对有关中国公民被逮捕并起诉事表示
Ya ce China tana matuƙar damuwa game da kamawa da kuma gurfanar da 'yan ƙasarta, kuma tana kira ga Birtaniya da ta tabbatar da ta kiyaye haƙƙoƙin 'yan China da ke Birtaniya. A ranar Litinin daidai aka zargi wasu mutane uku da taimakawa hukumar leƙen asiri ta Hong Kong ta hanyar tattara bayanai da sa ido da kuma gudanar da ayyukan yaudara. To, ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Georgia. 'Yan majalisa a Georgian sun amince da kudirin dokar da zai tilastawa ƙungiyoyin farar hula da kafafen yada labarai yin bayani kan kuɗaɗen da suke samu daga waje. An ɗan shiga rudani a zauren majalisar gabanin kaɗa ƙuri'ar lokacin da mambobin jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream Party suka mai da martani cikin fusata kan kalaman mataimakin shugaban 'yan adawa cewa sun mai da 'yancin 'yan ƙasar, wato sun sai da 'yancin 'yan ƙasar ga Rasha. Ga rahoton da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya haɗa mana.
An samu hatsaniya a Majalisar Dokokin Georgia gabanin amincewa da wannan sabuwar dokar. 'Yan majalisa daga jam'iyyar adawa sun tasamma 'yan majalisa na jam'iyya mai mulki, waɗanda ake zargin su da kasancewa 'yan koren Rasha. Tuni dai shugabar ƙasar Georgia ta ce ba za ta amince da dokar ba, kuma ba za ta sanya hannu a kai ba.
My action is what I've announced. I will veto it, which won't change anything as
Matsayina shine abin da na riga na sanar tun farko, wato na hawa kujerar naƙi, kuma bai canza ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ce ta bayar da shawara ga gwamnati cewa kada mu amince da dokar. Masu sukar dokar, wacce ake kira dokar Rasha, sun ce za a iya amfani da ita wajen yi wa farar hula barazana. Tun da sanyin safiya mutane suka yi cincirindo a gaban majalisar dokokin domin nuna adawa da dokar. Kuma an yi taho mu gama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga, inda aka fesa wa masu zanga-zangar barkonon tsohuwa. A halin yanzu dai ana ci gaba da zaman ɗarɗar a cikin majalisar dokokin Jojiyar, saboda yadda 'yan adawa da masu rinjaye ke tayar da jijiyoyin wuya. A ƙarƙashin dokar da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kafafen yada labarai da ke samun tallafin fiye da kashi 20 cikin 100 na kuɗaɗen gudanarwarsu daga ƙasar waje dole ne su sanar da gwamnati. Sannan kuma ma'aikatar shari'ar ƙasar za ta iya bayar da bayanai a kansu ko kuma a ci tararsu dala 10,000.
Rahoton da Aliyu Abdullahi Tanko ya haɗa mana kenan. To idan muka nufi Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin cewa ya zama wajibi nan gaba dukkan motoci da injinan janareta da sauransu mallakar gwamnatin tarayya da sauran hukumomin da ke ƙarƙashinta su kasance masu amfani da iskar gas ta CNG ko kuma hasken rana ko kuma makamashin hasken lantarki. Wannan dai na ɗaya daga cikin matakan da Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta tattauna a kai a yayin wani taro da ya gudana a ranar Litinin a Abuja. Shugaban Najeriya ya bayyana cewa an kai zaman da duka duniya ta ci gaba, inda tuni aka kama turbar daina amfani da motocin da ke dogaro ga man fetur. Zabairu Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugaban Najeriya ya bayyana wannan matakin a matsayin wanda zai kawo gagarumin ci gaba, hasali ma a wajen rage farashin makamashi da wadatarsa da kuma tafiya daidai da zamani. Umarnin shugaba Tinubu ya kuma nuna da cewa tsarin zai taimaka wajen inganta yanayi, musamman rage hayakin abubuwan hawa mai nasaba da dumamar yanayi, kana zai fi dacewa da muradun 'yan ƙasa da ke amfani da makamashin a gidaje ko ababen hawa. A cikin bayanin na shugaban ƙasa, ya shaida majalisar zartaswa ta tarayya cewa wannan sabon tsari na daga cikin sabbin sauye-sauye a manufofin gwamnatinsa. To amma kuma masana ɓangaren makamashin man fetur da iskar gas na ganin wannan tamkar riga malam masallaci ne. Injiniya ya baki Sani masana albarkatun man fetur da iskar gas ne a Najeriya, ya ce wannan muhimmin mataki ne, to amma umarnin daidai yake da fafa gora ranar tafiya.
Eh to, idan aka bi umarni na shi shugaban kasa, to ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba ƙasar ba. Ci gaban arzikin Najeriya da kuma bayansa duka Ya danganta da abin da ke faruwa a ɓangaren mai. Da wannan kuma menene yake cima mutuwa a Koriya? An kasa mai da hankali da abin da ya kamata su mai da hankali da shi. Ashe ba maganan kada ya amfani da petrol a yi amfani da gas ba ne, rashin kula ne kawai.
Anya ko kana ganin gwamnati za ta iya cimma wannan kuduri nata har ya zama na an ci moriyarsa nan gaba?
Kasan ma inda aka ce an mai da hankali ga a samu isasshen ita petrol din, ai ba zai kai ga haka ba da mutane suna cikin wahala din yanzu haka ba.
Gwamnatin Najeriya ta ce tuni wasu ƙasashen da suka ci gaba a duniya suka so sanya wannan sabuwar riga, abin da Tinubu ya bayyana da mafi arha da tsafta. Kazalika gwamnatin ta ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, idan shugabannin sun rungumi tsarin to zai zama babban misali ga sauran 'yan ƙasa da za su kwaikwaya nan gaba. Amma a cewar injiniya ya baki Sani, akwai manyan kalubalen da ƙasar ke fama da su da suka hada da kasa gyara matatun man fetur da magance cin hanci da rashawa a ɓangaren na makamashi, waɗanda sai an magance su ne kafin a yi ƙoƙarin shigo da na sabon tsari daban.
Dole ne sai an bincika me ne kawo mu wannan mawuyacin hali. Idan aka ce za a duba me abin da ke faruwa a ɓangaren mai ne, me yasa ba za a bincike su ba? Ba wai ba mu da matatun mai ba ne, ba wai ba za mu samu isasshen mai ba a kasan ga idan muna so. A mu ne fa muke kai mai ɗin nan ƙasashen waje kamar su ƙasashen Turai da India da China wanda suke sun ci gaba. Da mai dinmu ne suke amfani, ba na wasu ba ne daban. To me yasa mu a gida gashi na ce muna da yawan abin da kuma aka ce muka kasa? In ka dubi kasa kamar Saudi Arabia, me yasa ba su cikin irin wannan wahala na sha'anin mai? Ban ce su ma ba su tunani na canza zuwa amfani da man gas na electric ba, su ma suna tunani, amma ba kamar yadda namu yake ba.
Duk da haka, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin soke batun kwangilolin sayo motocin da ke dogaro da man fetur da ake shirin yi, tare da umartar 'yan majalisar da abin ya shafa da cewa sayan motocin da ke amfani da iskar gas na CNG da dangoginsu ne kawai mafita. Idan ana iya tunawa, tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi a bara, ta sha alwashin shigo da motocin da ke amfani da iskar gas na CNG da masu amfani da hasken rana da sauransu. Sai dai shekara guda kenan da yin hakan ba a aiwatar da wannan alkawari ba, duk kuwa da ƙarancin man fetur da ake fama da shi a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar suka fara kira ga shugabannin ƙasar da kuma makwabciyarsu Benin su hau teburin sulhu domin kawo ƙarshen ja'in ja da ke tsakaninsu. Jamhuriyar Benin inda ta haramta shigar da kayayyakin abinci dangin masara da sauransu zuwa ƙasashen waje, wanda ta ce fitar da su da ake yi ta barauniyar hanya ya haifar da tashin farashin kayayyakin a ƙasar ta. Sai dai kuma wannan mataki ya haifar da matsaloli a jamhuriyar Nijar, wadda ta ƙi buɗe iyakarta da Benin ɗin kan bisa zargin da ta yi cewa akwai sojojin Faransa da ke neman afka mata a yankin kan iyakarta. Ga rahoton Shima'ila Isufu.
Ƙasar dai ta Benin ta haramta fitar da kayan abinci dangin masara, shinkafa, hatsi da sauransu zuwa ƙasashen waje sakamakon hawa-hawan farashin da hukumomi suka ɗora wa alhakin safarar su zuwa ƙasashe makwabta, ciki har da jamhuriyar Nijar. Matakin da take ganin zai daidaita farashin kuma ya gamsar da masu amfani da abinci da masana'antun ciyar da dabbobi. Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar sufurin ƙasar ta Nijar ta haramta wa motocin ɗaukar kaya masu rajista a ƙasar Benin safarar kayayyakin ta, kamar yadda wani gidan talabijin mai zaman kansa na Benin ya rawaito a yaukin nan. Tuni dai 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suka fara kokawa da matsalolin da wannan mataki ya haifar.
Rashin shigowar dawan masara a Nijar gaskiya akwai wahala sosai, musamman zuwa ga talaka. Shi talaka, wayannan abubuwan su ne mafi akasarin mutane suke amfani da su. To yau idan ya zaminta an ce babu su, dole ne tsadar rayuwa za ta ƙara tsanani cikin al'umma. Mu kiran da muke yi zuwa ga magabata, musamman na ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wayannan abubuwan ba za su aihuwar da ɗa mai ido ba. Shi sulhu alkhairi ne ga kowa da kowa.
Wallahi masara ta yi tsada sosai. Tunda dai a unguwannin dai na birnin Yamai dai jika jika ba 20 haka kwanan masara yake, ko ɗauka ko bari. A sauƙaƙa ita wagga matsala tsakanin ƙasashen biyu unhwaninmu ne mu duka, mu al'ummar Nijar da ma al'ummar Benin. Tunda kamar yadda na ce, ita suka iya noma, ita suke nomawa da yawa, su kaɗai ba su iya cinye ta.
Kenan a samu maslaha unhwanin mu ne mu duka.
Talaka duk damuwar shi, tashin hankalin talaka ya rasa abinci. Kenan yau aka ce ƙasa abun da 'yan ƙasa suke amfani da shi yana samun cikas wajen shigowa da shi yadda ya kamata, wannan babban matsala ce. Ina kira ga su waɗannan sojoji ta hanyar da za a bi a dage a tashi tsaye ƙasa ta dogara da kanta ɓangaren abin da ya shafi abinci, saboda inda ƙasa ta dogara da kanta da duk waɗannan abubuwa da ke faruwa a yau da ba mu ji su ba.
Shi kuma a nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara Alkalla shawarwari ya ba da ga shugabannin ƙasashen biyu domin su zamna su dubi alƙibla ɗaya.
A samu teburi na sulhu wanda zai ba da dama a gaya ne za a yi a ciwo kan lamarin wannan matsala da ta shiga tsakaninmu da wannan makociya tamu. Idan Niger tana tsoro ko tana shakka Benin ta zambace ta, to bisa sulhun nan akwai yadda za a yi magana a gitta sharuɗa kuma a ɗauki mataki mai ƙwari. Wannan shugabanni guda biyu su sani yau haƙoƙin al'ummar ƙasashensu ya rataye ne akan wayansu, su duba su gani irin al'umma yanda suka tsinci kansu cikin kuncin rayuwa, talauci, matsatsi, ana cikin tashin hankali. Al'umma kala suna haƙuri har sun zo suna ɗan buɗe baki, a yi sulhu, a yi sulhu.
Jamhuriyar Nijar dai ta karkatar da akasarin kayayyakin da take shigowa da su ƙasar Togo, yayin da alakar ta da ƙasar Benin mai adawa da gwamnatin mulkin soja da ta hamɓarar da tsohon shugaban kasa Muhammad Bazoum ta taɓarɓare. Nijar ta zargi Benin da jirgi sansanonin 'yan ta'adda na ƙasar Faransa da ke da shirin hargitsa yankin Sahel, lamarin da ƙasar ta Benin ta musanta.
To a gaida Cima'ila Isufu da wannan rahoton da ta haɗa mana. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Gaba a cikin shirin zamu je ƙasar Ghana, amma yanzu bari mu sake komawa Najeriya. Wata kotun ɗaukaka ƙara a jihar Kano da ke arewacin ƙasar ta rage hukuncin shekaru 24 da aka yankewa matashin na Mubarak Bala, wanda aka samu da laifin aikata sabo a shekarar 2022. An dai rage hukuncin da aka yanke Mubarak ɗin ne zuwa shekaru 5, kuma wannan na zuwa ne bayan da ya ɗaukaka ƙara a shekarar ta 2022 saboda rashin gamsuwa da hukuncin da babbar kotu ta yanke masa a jihar ta Kano. Gara Zardin Lawal da ƙarin bayani.
A cewar lauyan Mubarak Bala, James Ibori, alƙalai uku na kotun ɗaukaka ƙarar ta jihar Kano sun yanke hukuncin cewa hukuncin da aka yankewa wanda yake karewa na shekaru 24 a baya ya yi yawa kuma ya saɓawa tanadin doka. Har kawo yanzu dai ba a san lokacin da za a saki Mubarak ba, wanda ya shafe shekaru 4 a tsare a gidan yari. Hukuncin da aka yankewa Mubarak Bala a 2022 kan laifuka 18 ciki har da aikata sabo, ya amsa wasu daga ciki a gaban kotu. Al'amarin da ya janyo cece-kuce ba kawai a cikin gida Najeriya ba, har da a ƙasashen ƙetare. Bayanai na cewa an kama Mubarak Bala ne, shugaban ƙungiyar waɗanda ba su yarda da addini ba ta Najeriya, a 2020, sannan aka gurfanar da shi a gaban wata babbar kotu a Kano bisa zargin aikata sabo ta hanyar wallafa wasu kalamai a shafinsa na Facebook. An yi ta kiraye-kirayen a sake shi, kuma tsare shin da aka yi a gidan kurkuku ya janyo fargaba game da tauye 'yancin faɗin albarkacin baki a Najeriya. BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To a jihar Katsina da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, 'yan bindiga ne suka kashe fararen hula wanda kawo yanzu ba a san yawansu ba, kuma sun yi awon gaba da wasu daga garin 'yan malamai. Mazauna yankin dai sun ce maharan sun kuma kai hari kan sansanin soji a yankin na ƙaramar hukumar Faskari, lamarin da ake jin yayi sanadiyar mutuwar sojoji shida da kuma raunata wasu akalla 11. Sun kuma ce 'yan bindigar sama da 200 ne suka farwa garin na 'yar malamai. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Al'umma garin 'yar malamai da ke masarautar Mai Ruwa cikin karamar hukumar Faskari a jihar ta Katsina sun samu kansu ne a cikin wannan bala'i bayan wata fafata da ta wakana tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro da ke yankin. Wannan mazaunin yankin ne Ya muni ƙarin bayani.
A ranar Lahadi duk wanda ke yankin ya ɗan ji ƙararrakin bindigu da bama-bamai da sojoji ke sakan ma su wanda ake zargin cewa da bandit ne suke masaya wuta. Da ƙarshe sojoji sun yi withdrawing, wanda ana kyautata zaton cewa su waɗannan bandit kamar ma sun kashe sojoji a wannan hari. Da ƙarshe su sojojin da suka kwashe kayansa daga wannan yanki suka dawo su fakam da ke cikin garin Faskari. Su 'yan bindiga sun ƙara shiga garin gadan-gadan bayan mangariba zuwa jan isha'i.
Kama a cikin garin mutane nawa fararen hula suka rasa rayukansu ko su samu rauni?
Ai haka wani lokacin ba wanda zai ce ma ga adadin kila wanda suka mutu kai tsaye ko abubuwan da aka yi asara. Sun kona garin, kuma har jiya Litinin bayan isha'i an kai hari kuma sun ƙone masu dukiya, asarar rayuka.
Wane yanayi ake a wannan gari?
Cikin karamar kuma Faskari gari ne wanda yake lungu sosai gaskiya. Yan garin ko lokacin ana zaman lafiya, dalilin wannan sojoji suke amfani da ranar Laraba da Juma'a ake yi fito sojoji su shiga gaba, fito da su su ci kasuwa. To yanzu dalilin rashin sojojin ba mai iya shiga garin, kuma wanda ke yanke su kansu suna gudun hijira cikin garin Yankara, wasu na gudun hijira cikin garin Faskari. A shigar da jami'an tsaro suka yau sun ƙara gano gawar soja ɗaya tare da gano motar da su 'yan bindiga suka kona jami'an sojoji, wanda kun za a ce zai sojoji shida kenan a kashe.
Wannan magidaci na ɗaya daga cikin waɗanda suka ramta cikin nakare suka baro garin na 'yan malumai, yana cewa.
Wallahi tun ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na yamma barayi ne suka yi sasa zuwa cikin garin 'Yar Malamai. Sun fi mashin 150 suna ta kone-kone a cikin garin, sun kori mutane, mun kwana a daji, mun wuna a daji, ba sauran komi cikin garin nan, shaguna, amfanin gonar da muka noma duka sun kwashe su, sun shiga da shi daji, sun ɗibi mutane sun fi mutum 150.
Zuwa yanzu wane yanayi kuke ciki?
Wallahi muna cikin yanayi na tashin hankali da firgici na tun ranar Lahadi da safe rabonmu da mu ci abinci har yanzu ba mu ƙara cin komai ba. Wallahi sai ruwa muke sha yanzu haka maganar da ake cikin mu ma mun gaji, mun ba ƙayoyi ne ba adadi a kafafuwan mu, mun wahala sosai. Wallahi da matata da ɗiyana wallahi ban san inda suke ba. Wallahi gawa dai Allah kaɗai ya san inda za mu tare cikin garin nan.
Shi ma wannan yanzu haka yana tsakar daji, inda ya ce bai san inda matar shi take ba, amma ya tsunduma cikin gudun hijira.
Wallahi sai ma a cikin gari. Yan malamai ba inda zan gada ma in ce ga guri wanda takamaimai gurin nan ba su kona shi ba, ban ma iya gaya ma shi.
To yanzu ko ina za ku nufa?
To ga mu nan dai mun fito, mu kamar yanzu ba mu san ina za wallahi. Allah kawo mana daukin gaggawa. Don wallahi ko ni mata ta ban san ina take ba yanzu.
Da na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Faskari, ya tabbatar min da faruwar lamarin, sai dai bai wani ƙarin bayani ba. Lamarin tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya ya kasance wata rikitacciyar sarƙa mai sarƙaƙiya da ta dabaibaye rayuwar al'umma a yankin. Wannan kuma duk da matakan da hukumomi ke ɗauka kan lamarin. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a ƙasar Ghana ma dai batun mutuwar ne, inda wata ƙididdiga da ofishin kula da rajistar haihuwa da mutuwa ta ƙasar Ghana ta fitar ta gano cewa kashi 60 cikin 100 na waɗanda suke mutuwa a ƙasar wato maza ne. Alƙaliman na shekarar 2022 sun nuna cewa shida daga cikin mutum 10 da suka mutu a ƙasar maza ne, tare kuma da bayyana nau'in wato nau'o'in cutukan da ke janyo yawan mace-macen. Daga Accra ga rahoton wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
Rahoton wanda aka bayyana sakamakonsa ya nuna cewa maza sun fi mata yawan mutuwa a shekara ta 2022, inda kaso 60 daga cikin 100 na wayanda suka mutu a shekarar maza ne da aka yi rijistar mutuwarsu da hukumar rijistar haihuwa da mutuwa ta ƙasar ta Ghana, kuma ana ɗora laifin ne akan cututtukan da suka shafi hawan jini, ciwon zuciya, ciwon mutuwar ɓarin jiki, inda Dr. Yahaya, wani ƙwararren likita a ƙasar ta Ghana, ya yi tsokaci akan girman matsalar da abin da kuma ke janyo ta.
An ka yi birgice an gan kaman maza in aka buga kashi 160 su ne suke samun cuce-cuce, ciwon hawan jini da su ciwon zuciya da su stroke da su abin ya fito ga kagan maza suna da aiki sosai gabansu. Namiji zai aure ya hayyafa, shi zai ciyar da mata, ya ciyar da ɗan yara. Zaman Ghana yanzu ya yi kamar abin da ya zama yanzu. Ya kamata ka samu kuɗi ka duba ‘ya'yanka da matanka. In akwai ɗan matsala kaɗan ce ja mai kamar waɗansu kamar su stress. To in ka zo ka sa tunani ciki shi zo ja maka matsala. Da wanga ababa duka na ciki sa maza suke mutuwa da sauri su fi mata.
A baya-bayan nan dai masana ƙasar ta Ghana na nuna damuwa kan yadda damuwa da matsatsin rayuwa ke jefa magidanta da yawa cikin halin kakanikayin rayuwa, wanda hakan yake janyo musu irin wannan cututtuka. To ko wacce hanya za a bi domin ganin an samu raguwar matsalar? Dr. Yahaya ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Duka ya fito mu yana da mu bar gida, gidanmu ya zo kamar ba wani damuwa, wanda akwai wannan nan yanzu haka da shi da matan shi ma ba su wani maganan kirki. Wanga duka ya kawo matsala gida, baka jin daɗi gida. Kuma mu dinga zuwa hospital mu duduba irin kowane at least every year duka dai, ko da ma 6 months ne mu je mu duba ne ya samu duba kanmu da kyau, duba yadda mu yi, duba rayuwarmu, hankuri hankuri da zamantakewa duka ya taimake mu mun ga abu a magance shi.
Dr. Yahaya kenan, wani likita a ƙasar Ghana, cikin rahoton Muhammad Fahad Adam. To a Jamhuriyar Kamaru kuwa, hukumar hasashen yanayi ta ƙasar ce ta ce larduna 10 na Kamarun za su fuskanci tsananin zafi daga wannan wata na Mayu zuwa Yuli. Sai dai gabanin haka tuni jama'a suka fara kokawa da tsananin zafin da suke fama da shi. Dangane da haka ne kuma ministan kiwon lafiya ya ja hankalin mutane da su ɗauki wasu matakai domin sanya wato domin kaucewa kamuwa da cututtukan da tsananin zafi ke haifar musu. Ga rahoton da Muhammad wato Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Sauyin yanayi ya fara zamewa tabbataccen abu a wasu sassan Kamaru, waɗanda a baya can wurare ne da suke cin moriyar ruwan sama a wani lokacin ma har na tsawon watanni 9 a cikin shekara guda, tare da samun wata la'ada ma na ruwan sama a rani. Sauyin da aka samu a yanzu ya kai ga yankunan da suke samun garaɓasan ruwan sama na fama da tsananin zafi, a wani lokacin ma yakan kai maki 40, 45 har zuwa 50 a ma'aunin Celsius. Lamarin da ya kai ga jama'a fara tagayyara da sauya yanayin rayuwarsu.
C'est excessif, c'est grave. La chaleur là, vous-même vous ressentez ça.
Akwai tsananin zafi kuma ya fi kima ma, wannan zafin ma ba shi misaltuwa.
Il fait terriblement chaud, très très chaud même.
Kai akwai zafi, akwai zafi mai tsanani.
Le matin, en journée, en soirée, il fait très chaud.
Ya ce da safe, da rana, har ma cikin dare yana yawo da tawal shi a hannu domin share gumi sakamakon tsananin zafin da ake yi a yanzu.
Je me promène avec ma serviette
Masana a fannin harkokin noma na cewa wannan halin na sauyin yanayin da aka shiga ciki ka iya birkita harkokin noma da kiwo, waɗanda tarin al'ummomin larduna takwas na Kamarun da suke yi a matsayin sana'o'i, musamman ma ta yammacin ƙasa, inda kusan kashi 80 na ɗaukacin kayan abinci mabunkura ƙasa ta wannan sashin ake samarwa. Hakan ya fara haifar da fargaba cikin zukatan jama'a. Ya kuma haifar musu da ƙarancin abinci bayan na lafiyar na bushewar fata da maƙogwaro haɗi da na hanyar numfashi. Saboda haka matakan da ya kamata mutane su ɗauka a faɗin jami'an kiwon lafiya sun haɗa da nisanta da rana, yawaita shan ruwa da sanya sutura mara nauyi. Sai dai kuma masana da dama sun ce wannan sauyin yanayin bai keɓantu ga Kamaru ba kawai, abu ne da ya zamo na gama gari, wanda abin da ke haifar da shi shine sare dazuzzuka da yawaita tada wutar daji, kamar yadda Serge Mpeleonana, mai kula da sashin hasashen yanayi a ma'aikatar sufuri, ya faɗa. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ana fargabar mutane da dama sun makale a baraguzan gini bayan an yi rusau a yankin Mathare da ke babban birnin ƙasar wato Kenya. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan mutum biyu sun mutu, wasu da dama kuma sun jikata sakamakon makalewa a wani gini da ya rubta a kasuwar Kundi da ke Bungoma. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A gabashin birnin Nairobi, unguwar Mathare gida ne ga dubban ɗaruruwan mutane. Tana ɗaya daga cikin matsugunan marasa galihu mafi girma a birnin, inda ba a kiyaye dokokin gine-gine. Akan haka tawagar ƙungiyar agaji ta Red Cross da aka tura wurin don kai agaji ta ce, akwai fargabar cewa ɓaragwazon gine-gine sun rufe mutane da dama. A watan nan, unguwar ta Mathare ta cika makil da ruwa sakamakon ambaliya, wadda ta samo asali daga cika da batsewar da kogin Mathare wanda ya ratsa ta cikinta ya yi.
Ambaliyar dai ta yi sanadin mutuwar gwamman mutane tare da tilasta wasu dubbai barin muhallansu.
A gaida Haruna Shehu Tangaza, to da ke muna da sauran lokaci, masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban shafinmu na kai tsaye kan labarin shi na cewa shirin sake gurfanar da Sirika kan zargin badakalar sama da naira biliyan 19 ya sami tsaiko. Sannan kuma akwai labarin wasanni, sannan menene ke janyo yawan son cin kwalama yana nan shi ma a shafin namu. Akwai larurar da ke sanya mutum maye ba tare da ya sha barasa ba. Sannan ƙasar Benin ta haramta fitar da masara zuwa Nijar. Akwai kuma 'yan bindiga sun kori mutanen ƙauyuka 50 a Zamfaran Najeriya. To iya abin da ya saka kenan a cikin shirin wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa shi. Ahmad Wakili ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki, a madadin su Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.